Ba za ka taɓa iya samun namba ta ba.
Kada ki faɗi haka. Zan iya sa ko da nawa ne domin in sayi lambar wayarki. Sannan kuma zan iya jure komai a kanta. Zan iya jure zafi, rana, sanyi, iska, duk domin in ga na mallake ta.
Shikenan, amma akwai aikin da nake so na ƙara baka kafin na sa maka namba.
Shikenan, wani kala aiki ne?
Ina so abokinka ya mare ka sau uku.
Komai kike yi kina sane.
A kamar yadda na ga kin sa.
Kar ka damu. Idan ka dawo sai na ƙarasa maka. Ina so ka je ka mare shi. Idan ta kama ma ka masa duka, sai ka zo in sa maka namba.
Shikenan, yanda kika ce haka zan. Kamal.
Yawwa, na yi farin ciki sosai ka sama namba.
Wannan fa?
Wai sona yake.
Ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne. San ki ya Bar santsi.
Kuma na gan shi a haka?
Am, tashi haka.
Komai kike yi kina sani.
Sannu fa.
Sannu.
A'a, ya da kuma ƙawata?
To ba dai ka anshi namba ba.
A'a, namba. Na ta ƙoƙari, tana ta ƙoƙarin ban namba.
In dai namban mama ne ka an sa maka.
Ai ni ba su kin ban namban ta ba, saboda idan kika ban namban ta ashe ban ma cika masoyi ba. Ai gwanda ki bari kamar yadda na fara in ta gwagwarmaya akan namba, saboda duk soyayyen da aka same ta ta hanyar wuya to wallahi ta fi ƙarko. Idan ku aka same ta saka saka, ai cuta ce, yaudara ne. Kuma yanzu a cikin ikon Allah yanzu alhamdulillah tunda ta ban namba ɗaya.
Ban gane ba. A cikin lambobi guda 11 guda ɗaya aka sa maka?
Wai da ɗaiɗai take ba shi nambar waya.
Amma kuma ai naka kamal mari ɗaya kawai ta sa nema.
Mari guda. Wallahi ɗayan ma sai na. To ni ne abokin wannan wanda muke zuwa ƙofar gidan nan kullum kike samu kike ba mu wahala.
Na fahimta. To me ke tafi da kai?
Ya kamata a ce ki dakata haka.
Ok, aikin da nake ba shi ne wahala?
Aiki da tsallen kwaɗo a soyayya, ina kika taɓa gani an sa mutum haka? Fi sabilillah a ce kina sa mutum tsallen kwaɗo, ga ki kamar mai ilimi amma ba ki amfani.
Me kake nufi? Jahila kenan?
To mata da shari kanki aka fara, ni dai baki isa ki min shari ba. Magana ne ta gaskiya kuma yanzu kike nema ki juya mun magana.
Yanzu dawowa daga makaranta amma ka furta baki ka ce min jahila, wai ina da ilimi amma bana amfani da shi? Jahila ka ce min mana. Tun da gashi ka ce ina da ilimi amma kuma bana amfani da shi aka ce min ko?
Ni fa ba ca ne miki jahil, magana fa ta gaskiya fa nake yi. Ba inda ake sawa ake.
Ana dakta. Aiki na ba abokinka kuma saura kai, kai ma sai na baka aiki.
Kawai sai ka ce ganga ya je ya sallan kuɗi duka take kamar ta.
A sawun kafa ta ɗiba ta kai wa malami. Asiri ta mai ba a banza ba.
Ni dai naki ne.
A ce shago yau a rasa 1000 gobe 500. Kana yaron shago wannan yar tireda da na kafa ya an tungulta ni ba shi yiwa.
Ba fa wani abu ba ne, kada ka zo ka cika baki har wani yana da tako na abu mutum kawai tsallen kwaɗo ne bai mata guda biyar kawai.
Haka ake kai irin wannan wa ka taɓa ganin an sa tsallen kwaɗo a soyayya tun da kake?
Ni dai naki ne.
Wallahi da gani tsintsiyan nan tafi mun wannan soyayya tunda zan ba da a bani ɗan ɗari ta sa a jini sana'a ni na kama ba wata soyayya ba. Wannan bokitin riƙe haka mana. Riƙe da Allah ki riƙe da Allah. Jiki da shi ni na bari.
Yanzu wannan kantin Ghana ne?
Wallahi kai to Allah ka kabo ne to buɗa buɗa abun.
Godiya nake yi. Ruwa nake so. Kaga ina shan ruwa ina cin gyaɗa.
Kin burge ni a ci gaba da Ina nan.
Gobe kana nan? To shikenan gobe zan dawo.
Na ko
To yanzu ka baka ce duk wannan jan ajin da na aka ce in ba da lambar waya.
To ai ni tsoron karɓan nan ba kin san na fi son kawai mace ta zo nan tunda yanzu na fara ganin ki gobe na san zaki dawo.
Ni dai naki ne.
Wallahi bara in zo in kawo mutum ne. Eh, riƙe haka ki ga.
Kai.
Eh ke dai.
Har da wannan?